Ya aka yi karatun jiya ni ban iya ba.
Ba ni kan na iya.
To koya min mana.
Koya ma?
Eh.
To na ji, zan koya maka amma da sharaɗi.
Sharaɗi kuma?
Eh, sharaɗi.
To menene sharaɗin?
So guda ɗaya zan karanta maka, kuma idan na karanta maka dole ne ka biya ni ladan karanta maka da na yi.
Na yarda, amma sai dai ka sani cewa ka tabbatar cewa zan iya karatun. Idan ka karanta min so ɗaya, ka
To bismillah a fara.
Matso kusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yajibu alaihi hifzu lisanihi. Fassara: yana wajaba ga mutum ya kiyaye matansa min alfasha'i wal munkar, daga fadawa cikin halaka da masifa.
Kai, a gaskiya ni ban yarda da wannan fassarar taka ba.
Yanzu ai malam zai shigo sai ya gyara mana fassara.
Ni dai gaskiya ban yarda ba.
Ya kace baka yadda ba, kai na mutane da aka yadda maka karatu ka ce baka
Ni dai ban yarda ba, ni dai ban yarda ba, ni dai ban yarda ba, kawai dai ban yarda ba, ban dai yarda ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rufai, Rufai. Ko tun na zana ji kuna ta hayaniya tun na zo lafiya, me ya faru?
Malam, wani abu ne bai iya karatu ba, shine kuma aka karanta mashi kuma ya ce ba haka yake ba.
Ha, ya aka yi? A kan ta karatun ji.
Wa yajibu alaihi hifzu lisanihi. Yana wajaba ga mutum ya kiyaye matansa min alfasha'i wal munkar, daga fadawa cikin halaka da masifa.
A kai. A gaskiya wannan fasaran ba haka yake ba. Amma abin da za a yi shine ku bari in an tashi makaranta ku zo in gyara muku fasaran. Ina fatan kowa ya gane wannan. Shikenan, babu wata hayaniya da ta rage. Sai na yau akan fiqh za mu yi bayani akan abin da ya shafi sallah. Ina fatan kowa ya gane kuma kowa ya sani sallah wajibi ne akan kowane musulmi. Fahimtum? Na'am. Yanzu wa zai faɗa mini sallolin da aka wajabta ma kowane musulmi a yini guda nawa ne? Tashi ka faɗa mini.
Sallolin da aka wajabta guda 17.
Ji da kiki, ka ji jahili, ka ji takwali. Guda 17. Sallolin da aka wajabta a kan musulmi a yini ƙwara 85 ne. Idan ka ce 17 sau biyar a yini, ya kama guda nawa? Ya kama guda 85 kenan. Kana nan kana ce wai guda 17.